Ta taimaka ma ƙananan da matsakaitan masana'antu ta ƙasa, Dr. Dikko Umar Radda Gwagwaren Katsina, shi ma muna nan tare da shi. Akwai sauran jami'ai da dama waɗanda suka zo a wannan wuri, musamman ma daga ɓangaren jami'an tsaro. Akwai kwamandan na Brigade ta 17 da ke nan Katsina, Brigadier General I.A. Basote, shi ma muna tare da shi a wannan wuri. Akwai kuma kwamanda na rundunar mayaƙan sama da ke nan Katsina, Yau Kaftin na ɗaya Jamilu, shi ma muna tare da shi. Akwai kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha Katsina, CP Dauda Lambu, shi ma muna tare da shi a wannan wuri. Akwai shugaban hukumar civil defense da ke nan Katsina, Alhaji Sanusi Bello, shi ma muna tare da su a wannan wuri. Muna musu maraba lale, muna musu barka da sallah. Muna fatan cewa yadda za a fara wannan biki lafiya, Ubangiji Allah ya sanya a kammala lafiya. To, kamar da yadda shi babban MC na jiha ya bayyana cewa daga cikin waɗanda za mu gabatar da wannan aiki na yau akwai babban jagoran mu, babban sakataren mu na ma'aikatar watsa labarai, al'adu da al'amuran cikin gida ta jihar Katsina, Alhaji Abdullahi Aliyu Yar'adua. Akwai kuma a gafarce ni. Akwai babban sakatare na ma'aikatar watsa labarai, al'adu da al'amuran cikin gida ta jihar Katsina, Alhaji Sani Bala Tambayo, shi ma muna tare da shi a wannan wuri. Akwai kuma darakta mai kula da 'yan jaridu na ofishin sakataren gwamnatin jihar Katsina, Abdullahi Aliyu Yar'adua, muna tare da shi. Akwai babban MC na jihar Katsina, Alhaji Ibrahim Almutafa, shi ma muna tare da shi a wannan wuri. Akwai kuma ƙoƙarin da ake na cewar gidan rediyon jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin wanda aka bai wa riƙon wannan gida, Alhaji Hassan Bako ɗan Ladan, shi ma yana watsa dukkan abubuwan da suka wakana kai tsaye a wannan gida na gwamnatin jihar Katsina domin al'ummar jihar Katsina da dukkan Katsina har ta ma su san ana gudanar da wannan al'amari.